ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin tsawon tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar, kuma a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na 28 ga wannan wata mai albarka, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 28 dai har yau ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci.
Amin.
Muna cikin Suratun Nur. Jiya tafsiri na dare mun shiga wannan sura mai albarka, mu yi karatu cikinta, mun kawo aya ta 9 har ma ta 10 mun karanta ta, sai lokaci ya yi. Sai mun ce za mu tashi kan wannan aya, idan muka yi bayani sai mu huce. Wanda karatu na jiya mun ga Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu sashe daga cikin dokokinsa, daga cikin sharuɗan abin da ya shar'anta cikin shari'arsa, tun daga kan wanda ya zina Idan aka kammai da shaidu wanda yake tabbatacce, idan ba su taɓa yin aure ba, to za a yi musu bulala 100-100. Doka ta biyu mun gani, dukkanin wanda sun kai ƙazafi ga wasu wanda ba su aikata zina ba, sai sun kai musu ƙazafi sun ce su yi zina, to za a yi musu bulala 80-80.
Na'am.
Kuma mun gani har yau wanda ya yi zargi ga matarsa cewa ta yi zina, to da yanda ya kamata ya faɗa, ko da babu shaidu tare da shi, shi zai zan shaidun kansa. Zai yi rantsuwa guda huɗu da kuma cikon na biyar shi ne ya yi addu'a, kamar yadda bayani ya gabata. Ita ma mace za ta yi rantsuwa huɗu, rantsuwa ta biyar ta yi addu'a wa kanta. To wannan shi ake kira li'ani. Li'ani duk lokacin da haka ta faru tsakanin mata da miji, miji ya zargi matarsa ko kuwa ya yi mata ƙazafin cewa ta yi zina, ko kuwa ya tabbatar da cewa ta yi zina har ya yi rantsuwa, ita ma ta yi rantsuwa, an kai wannan li'ani, to shi kenan aure da shi da ita kuma shi kenan ya haramta abada, an raba tsakaninsu kamar da mun gani. To hukunci na biyar wanda shi mun ɗaya bayaninsa kamar yadda ya tabbata, aya ce wadda ana karanta ta cikin Suratul Ahzab. Daga baya kuma Allah ya shahe karatun ayar, amma kuma dokar tana nan. Shine idan mazinaci da mazinaciya sun kai zina, yanda za a yi musu, wannan tabbatacce ne a cikin shari'a. Fasayyibu idza zana yurjamu bil hijara. Wanda ya taba aure har idan yayi zina an ga kan mai, to za a jehe shi ne da duwar wasu sai ya mutu. Bisunnati mutawatirati allati fa'alaha wa amara biha annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna cewar ta tabbata kuma ta zo sunna mai yawa ma mai karantar da cewa annabi ya aikata haka. Annabi ya yi umarni na ajehe wanda an ka kamma ya yi zina kuma shi na da aure. Haka ajehe wanda an ka kamma ta yi zina tana da aure. Faƙad rajama, annabi da kai ne ya jefi wanda sun kai zina da aure, wa amara bin rajami, annabi kuma ya yi umarni na cewa a jehe su. Wanda kona cikin Umdatul Ahkam mun sha karantowa akwai kitabul li'an. Wani bawan Allah yana da yaro mai kwadago, yaro mai mishi aiki. To wannan yaro har ya kai inda ashe su da matan mai gidansa suna afir tsakaninsu ba sani ba, ya yi zina da ita, kuma ga abin ya tabbata haka ne. To wannan mai matar da ma'aifi yaro sai sun zo wajen manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Takaice dai sun zo suna son annabi ya musu hukunci, wanda wancan mai mata wawa ne bai iya magana ba, har yayi magana ta wanci da cewa annabi ha shi musu adalci, hukuncin da shi musu ha shi musu hukunci na Allah. Kenan kamar dai annabi na wani hukunci wanda ba na Allah ba. Amma shi uban yaron sai ya magana ta hankali: annabi, ka tsayan mana hukunci a cikin littafin Allah, duk yanda Allah ya ce a tsayar da wannan hukunci gare mu. Ya ce abin da ya kama, inna ibni kana asifan ala haza, ɗana mai kwada gona ga wannan bawan Allah. Kenan ɗana yaro ne ga wannan, shi ga mai hidima, shi ga mai kwadago. Fazana bi imra'atihi, sai ya zina da matarsa. Wa inni ukhbirtu, ya ce ni ma'aifi ne an bani labarin cewa anna ala ibni ar-rajma, abin da yake akan ɗana, hukuncin da yake akan ɗana, za a jehe shi ne sai ya mutu. To tunda an ka faɗa min haka, Faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa walidatin, sai ni fanshi ɗana, ni ba da akuya ɗaiɗai ko tumkiya ɗaiɗai har tumkiya 100 ko akuya 100 da kuma baiwa. Wannan shine fansar ɗana. To sai mun ji labarin kuma ce a ba haka ba ne, ɗanka bulalle ne za a yi mishi. To kaji abin da ya ɗame musu kai har sun ka suka wajen annabi suna nema a tsaye musu shari'a a cikin littafin Allah, a tsaye san musu doka a cikin littafin Allah. To har inda annabi ya faɗa gare su, annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa ga Allah wanda rayuwa ta take da hannunsa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillahi, wallahi zai yi hukunci tsakaninku da littafin Allah. Annabi ya ce alwalidatu, bai wadda ka basuwa, wal ganami, da dabbobin da ka basuwa, raddun alaika, za a mayar da su gare ka, ba wai zancen fansa ba ne. Wa ala ibnaka, akan abin nan, abin da yake akan ɗanka shine jaldatu mi'atin wa taghribu amin. Ɗanka abin da za a yi mai, abin da doka ta basuwa, za a yi mai bulala 100 ne da kuma kwaso na shekara guda, a liƙe shi ba zai hito ba, ya ta kai kawo shekara guda, saboda bai da aure. Inda yana da aure ne sai a ce a shehe shi. Mun gane manar? Inda yana da aure ne, to da shari'a ta musulunci an kama ya yi zina, jehe shi ne za a yi sai ya mutu.
Na'am.
To bai da aure, shi yasa bulalle ne za a yi mishi bulala 100 da kuma a liƙe shi shekara guda, ma'ana kenan a tsaye da shi ba zai taya wace wace ba. Wa anna ala imra'ati haza, annabi ya ce shi kuwa abin da yake akan matar wannan shine abin da za a yi mata arrajimi, shine a shehita, saboda ita mai aure ce. Sai annabi ya juyo wajen sashe daga cikin sahabbansa, annabi ya ce wagadu ya unaisu abin nan bi rajulin min aslama ala imra'ati haza, ya kai Unais, gobe ka yi sabko da wani ɗaya daga cikin ƙabila ta Bani Aslam, ku ta wajen matar shi wannan bawan Allah. Fa ina atarafat, har idan ta tabbatar da cewa eh haka ne ta yi zina, farjuma, to sai ku ce hita, saboda al'iƙirar sun ce aula bi shahadati, mutum ya tabbatar da kai ne yahi da a ce ga wanda sun kai shaidu. In mutum ya tabbata ya ce eh haka ne, to ya a ce ga shaidu, ya yi ƙarfin shaidu, tunda shaidu suna yin ƙarya ko? To shi ya tabbatar da kanshi, to ya yi da a ce a kawo shaidu. To shi sa annabi ce idan ta tabbatar da kanta, to shi ke sai a jefe ta. Fagada alaya, sai sun kai sammako aka wannan baiwar Allah. Fa atarafa, ta tabbatar da lalle ta yi zina. Fa amara biha rasulullah, sai annabi ya umarni ga wannan mace, farujimat, an gaje ta. To kun ga wannan dalili ne a cikin mi sunna ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, na cewa idan mutum yana da aure yayi zina, shehin shi ake yi. Idan bai da aure sai a mai bulallai kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. To hatta cikin Qur'ani akwai ayar da an ka shahe lafuzzanta amma hukuncinta yana nan tabbace, wanda asalinta cikin Suratul Ahzab ne take. Allah ya ce wash-shaykhu wash-shaykhatu iza zaniya farjumuhuma albattatu nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan aya ce sahabbai da yawa sun haddace ta, mun gane, sun haddace ta kuma ta cikin Suratul Ahzab. Amma yanzu lafuzzanta idan ka ɗauko Alƙur'ani babu lafuzzanta, amma kuma aikinta yana nan wanzu, annabi ya tabbatar da shi. Kenan hukunci ta ba a shahe shi ba, saboda annasikh wal mansukh. Akwai wanda zaka samu hukunci kamar yanzu haka, ga hukunci babu lafuzza rubuce, kuma zaka samu ayat da babu hukuncinta amma lafuzza kuma suna ina, suna nan. Akwai ayat da kuma babu ta, babu lafuzzanta, duka an shahi. To haka annasikh wal mansukh, in ka abin da kamar da bayani kuma ya gabata.
Ma'ana wannan aya, wa shaykhu wa shaykhatu, kaga mu ne ma cewa tsoho da tsohuwa ko? To kamar sayyibu zani ne, duka ma'ana guda ne. Wanda da ya yi zina da auren shi, ba ruwan shari'a tsoho ne ba tsoho ba ne, duka dai guda ne. Shi ne wa shekhu wa shekhatu kenan, ba sai tsohi ba, duka dai wanda yake ma'auraci da ma'auraciya mai aure, iza zaniya, har idan sun kai aure, abin da kai idan sun kai zina, farjimuhuma, to za a je su ne battatan kai tsaye, za a je su ne sai sun mutu, jihar da za mu sai sun mutu. Wannan nakala min Allah, narkon azaba ne daga Allah. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma wani mai hikima. To kaga wannan abin da ya shahi ar-rajam kenan. Kuma yan ce ɓangaren aure, a kaddara ko da Ahlul kitabi ce mutu ya aura, mun san Ahlul kitabi, aure ingantacce, aure sahihi, idan ya aure ta, ko da yanzu babu su tare da matar, tun da ya taba aure da shari'a ta musulunci, iya zana jehe shi ne za a yi. To shi yasa wannan hukunci ne tabbatacce, annabi ya aikata, bayan shi sahabbai sun aikata, har yanzu duniyar da muke inda ake tsayar da doka ta addinin musulunci, shari'a ta addinin musulunci, haka ake gudanar su. To kun ga karatun jiya duka wannan mun ga hujjoji, doka daga Allah, yanda ake yi ga mai aure, yanda ake yi ga wanda bai da aure, yanda idan mutum ya zargi matarsa har an kai li'ani, an kai tsinuwa, an kai rantsuwa da addu'a, kowa shi makai ne mabuya addu'a, in an ka raba su shikenan arme ya lalace, babu aure tsakanin su, ko da su biyu sun ka rage duniya. Kuma dan ba za ka ce mai shege ba, sai dai mahaifiya zai koma shan mahaifiyar shi. To duka bayan wannan sun gabata, sai Allah na karanta da mu walaula fadlullahi alaikum.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, wallahi ba dan falala Ubangiji ba da yi ta akan ku da kuma rahama tai. Shine sun ce jawabu laula mahzufun taqdiruhu la halaktu, da kun halaka, da Allah halakar da ku. To amma saboda falalar Ubangiji da rahama tai, sai Allah bai halakar da ku bai bar ku. Saboda mi? Wa anna Allah tawwabun, Allah mai karɓar tuba ne. Bawa abin da Allah ke so gare ka yi taubatan nasuha, dole in ka tuba ga Allah. Allah baya fasawa, baya gajiya, shi yasa ce tawwaban, baya gajiya, mai yawan karɓar tuban bayonsa ne. Duk lokacin da bawa ya tuba ga Ubangiji, Allah na karɓar tubansa. Hakimun, kuma Allah gwani ne mai hikima. Da kun ga Allah ya tsara doka haka malam, na cewa wanda ya aure da shari'a a jehe shi, wanda bai aure ba ai mai bulalai, wanda ya kazahi ga wani ko ga wata kuma alhali ƙarya ne, an ka musu ai musu bulala goma goma. Wanda ya zargi mata ta yi da cewa ta yi zina har an kai li'ani, a raba aure tsakaninsu, shikenan ba kare biyar da mu in ji Bahaushe. Duk wannan dokoki da kun ga Ubangiji ya yi, akwai hikimar da sa Allah ya haka, akwai hikima. Kuma wannan duka abin yana komowa amfaninku ne, amfaninku ne. Duk dokar da kun ga Allah ya shinhiɗa ga bayonsa, amfanin bayonsa ne. Za sa mu gani. Na'am.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
To wannan aya da malai karanto muna kamar mabuɗi ne na wani al'amari da ya faru, wani al'amari mai ban mamaki, shine ƙazafi Ƙazafi bai tsaya ga ɗaiɗaikun gidaje ba, sai da ya tsallaka gidan da duka duniya kakab babu gida mai daraja kamar shi, kuma a cikin iyalin da duniya babu iyali kamar su. Ƙazafi sai da ya tsallaka ya tuma gidan manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ga matar da Annabi ya ce ya son ta duniya ya da kowa.
sallallahu alaihi
An kai mata ƙazafi, ita ce Aisha. Maluman tafsiri musulmin kirki, musulmi gaba ɗayan su yi ittifaki na cewa duka abin da za mu gani sun sabka ne ta sanadiyar wannan ƙazahi da an kai ga Nana Aisha, wanda mun karantar da mu cewa manzon rahama duk in zai tahiya yana yin ƙuri'a. Duwar ta ɗauko ƙuri'a, to da ita za a tahiya. Kamar yadda mun ga wajen sulhu Hudaybiya, karatun mu shi ne ko shekaran jiya mun kai bayani, an tai da Ummu Salma har tabba Annabi shawarin ga yadda za a yi. To yanzu wannan tahiya ayi tahiya ne da Aisha, ayi tahiya ne da Aisha. An hito da wajen wata gazuwa, an tsaya ayya da zango. To da akwai wani wanda ake yi ana sanya mata ciki, wanda ake kira haudaji. Wani kamar wani abu ne kamar gado, sai a lulluɓe shi sama, sai ana ɗauke da wannan haudaji, wanda galibi irin su ƙasashen da sarausu ko cikin filimkin da suna ga ana ɗauko sadaki cikin irin wannan abubuwan, kamar gado kuma wani wata runwa ce ga ta musamman ko. To shine haudaji. Aisha tana cikin wannan haudaji, wanda suke ɗauke da wannan haudaji an sa ayya da zango, sun sa Aisha tana ciki. To sun lura kuma ta hita wajen biyan buƙata, an gaji ma kuma ta komo. To ashe da ta komo sai ta lalabe wuyanta, ashe ta baro sarƙarta, ta mance da sarƙarta. Sai ta koma ɗauka waje wannan sarƙa. To ko da ta taho har ayari har sun daga, saboda su ba su tunanin babu ta ciki. Kuma wannan lokaci an ce mata ba su cika ƙiba ba, kuma ita ma Aisha wannan lokaci yariya ce. Haka kawai sun ɗauko hau da shi sun ka kama hanyar sun fita. To akwai Safwan bin Mu'attal, shi yanda manzon rahama ya tsara, idan har yana cikin ayari yana tsayawa ne baya, ko da an manta da wani abu kenan sai ya biyo da shi, tunda ba sawai za a tsayawa ba irin haka a yada zango a ɗaga ba a bar wani abu ba. To shi agishi ne kenan, ɗan agishi ne, aiki ne kenan. To yana zawa yanda an kaya da zango, sai cinki duhun mutum ga can cikin itte, kuma yana diba yana kusa kawo ga wannan duhun mutum, sai gano Aisha ce, saboda ya ce ya santa tun gaba ne a saukar da ayoyin hijabi, tun gaba ne a sai ayoyin hijabi. To ba abin da ya to baki ne sai istirja'i, ya kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya zo ya kwantar da doki abin nan raƙumin nasa, sai ya gusa gaba yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can ƙarshen al'amari, kamar da Aisha za ta ba da labari can kusan ƙarshen kissa, ta ce wallahi istirja'in da yake yi shine ta sheta, istirja'in da yake yi, sautin nan nashi wallahi shine ta sheta. Tunda ta tashi ta ga an gurfanar da raƙumi, kenan abin da ake nufi ta hau, kawai sai ta hau raƙumi, kawai shi ko jawo yanzu raƙumi ya jawo akala, yana ta yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba magana ta haɗa shi da ita na cewa kana an kai an ka barki, ita ma babu abin ta ce mishi, kawai istirja'in nan kawai ke ta yi. To an kai can gaba inda ayya da zango ana ta jiro, ba ma san ko babu Aisha ba, sai ga ta tare da wannan bawan Allah. To akwai ra'asul munafiq Abdullah bin Ubay bin Salul, yana gane ce to ta faru ta kare, ya ce ta faru ta kare.
Ya ce ba abin da ya tseshe su, fasikanci ne, zina ce ta tseshe su. Haka ya ce. Kai, magana cikin taro ko da ajiya magana tana ta yaɗuwa. Ha an ka koma gari, an ka koma gari kuma wani al'amari na Allah da an ka zo gida kuma sai Allah ya jarabe Aisha da rashin lahiya. Wata guda malam, rashin lahiya wata guda. Sai da ta ɗan farfado. Wata ran sun to irin biyan buƙata su da uwa wani bawan Allah ana kiran shi Mustaha. Sai ita wannan ma'aifiya ta Mustaha ta ce, kai, Allah dai shi waddan Mustaha. Aisha ta ce, subhanallah, ya za ki faɗi wannan magana da mutumin da ya zo yaƙin Badar? Ba ki shi magana daga Allah ba cewa duk wanda sun zo yaƙin Badar Allah ya gafarta musu? Aisha ta ce mata, kuma ɗan da ne take ma haka ta ce Allah wadan shi. Aisha tana kare shi saboda ta san mutumin kirki ne, ya zo yaƙin Badar. Sai ta ce ma Aisha, duk abin ga da ake ta kulla miki ba har da shi ba ciki. Ita ba sai abin da aka yi ba. Ta ce mi wata guda fa malam ba ta da labari, wata guda a shana ta cin gari da ita. Wata guda. Ta ce mi an kai? Ta ce duk abin da ake ta faɗi bakin labari. Ta ce wallahi ba ta labari. Ta ce to ai kin ji abin da ya faru tun ta da kun kai lokaci kaza, ai ga abin da ya faru. La hawla wala quwwata illa billah. Aisha tana jin haka malam sai rashin lafiya ya karu. Tana komowa gidan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kuka, bakin ciki. Ta ce ta abin da ba ta mamaki, idan ba ta da lahiya iri yadda manzon rahama yake kula da ita, amma sai dai annabi ya leko ta ce ya jikinku, kaifa halukum, kawai abin da a tsakanin da annabi kenan. Ashe shi damuwa ce a cikin rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya rasa ina mahita, mina na kamata shi. Babba tashi hankali ba malam. Kai ƙarshe dai tan nemi manzon rahama dan Allah ya ba ta dama ta tai gidansu ta yi jiya. Annabi ya ce ba matsala. Tana zuwa gidansu, ga mahaifinta Abubakar Siddiq, ga mahaifiyarta. Ta ce wai kun ji abin da ake ta faɗi a kaina? Sun ce mun jiya, me za mu ce? Ta ce lalle abu ya zan musiba, bakin ciki kawai ya karu. Ita tana nan tana fama da bakin ciki da damuwa. Manzan rahama shi ma shina can shina cikin tashin hankali. Har yanzu inda manzan rahama yake neman shawari ma ga iyalin gidansa da 'yan uwansa, wai mene ne kamata ya kasance tsakanin shi da Aisha, wai ya ci gaba zama da ta kuma ya rabu da ita. Kasan dai magana ta lalace. Annabi sai fara da Usama dan Zaidu. Daman annabi na so ne kuma yana son babansa, daman taken da ake mai kenan. Annabi ya ce mi ya shawararka dangane da Aisha? Ya ce ya annabi Allah, ahluka ahluka, la na'rifu minhum illa alkhair. Annabi, iyalinka iyalinka, mu wallahi ba mu san wani abu ba tsakaninka da iyalinka in banda alkhairi, ba mu san wani abu tsakanin su in banda alkhairi. Ka zauna da iyalinka, ka zauna da iyalinka. Amin. Annabi ya samu damuwa, dan kana lura da annabi shi na cikin damuwa ƙwarai. Har ya nemi shawarar shi ma Sayyidina Ali, ya kake gani? Damuwa ta kai mai damuwa. Yana neman shawarar Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce wa nisa wa siwa haka kathirun. Ya annabi Allah, in kana gan ba ka iya zama da ita, mata irin ta suna da yawa. Kaga shi fahimta shi, mata irin ta suna da yawa. Annabi ya zo wajen Barira. Barira, Wadda ita abin nan Aisha ta yanta ta, yariya ta ce, amma ta tsohe ma Aisha da. Annabi ya tambayi Barira, wai ya zamantake yake da Aisha, da ɗabi'oyinki? Ta ce, wallahi manzan rahama, ina rantsuwa da wanda ya zo ka da gaskiya, ban san wani sharri ta da wannan yariya ba. Yariya kirki ce, aba guda ni sani da ita kurciya. Ta ga daman ma yanzu ta tankaɗa gari na abinci ta bar shi tana ta wasa har bisa su ce akwai kurciya kenan. Eh, amma wallahi bayan wannan ban san wani sharri ta da ita ba. Kai, annabi ya shiga damuwa malam. Har annabi ya zo gidan ya kai mai hau minbari, ya ce, dan Allah jama'a, wa zai taimaka min da wannan munafikan da sun kai sanadiyyar jefa fitina a cikin iyalina? Kasa al'amari ya girmama, al'amari ya girmama. To lokacin na ai wasu sun ka taso kai tsaye na cewa sun iya falle ma wannan mutane kanu duk yadda za a yi a yi abin, kuma zo ya zan rikici cikin sahabbai. Kuma har yau ka hayya kai inda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wata rai ya zo gidan su Aisha, ga Aisha, ga Sayyidina Abubakar, ga ma'aifi Aisha. Ya ce, Aisha, dan Allah, abin nan in kin san kin aikata shi, ki faɗa mana mu roƙi Allah ya gafarta miki. Kuma in kin san baki aikata, ki faɗa mana. Ta kasa magana, ta kalli ma'aifanta ta ce, ku karɓa mishi, ku ba shi amsa. Suka ce, mi za mu ce mishi? Ta ce, wallahi ba abin da zan ce in banda irin zance na uba na gari, shine Annabi Yaqub. Ta huɗu ma suna Annabi Yaqub sai ta kasa. Ta ce uba na gari shine baba Annabi Yusuf da ya ce fa sabarun jamilun wallahu musta'anu ala ma tasifun. Ta ce ni ma haka kawai zan faɗi, na yi hankuri mai kyau kuma Allah zai taimako na akan abin da ake siffanta ni. Wallahi annabi na nan zanne gidansu bai tashi ba sai da sun ga annabi na murmushi. Ashe Allah saukar da wahayi.
Waraka ta zo.
Ayoyin da za mu gani kusan ayoyi 10 wani abu. Annabi ya dariya, ya ce ga wahayi daga Allah. Annabi ya jeranto wannan ayoyin gare su. Ma'aifiya ta ji daɗi, ta ce ki tashi ki rungume mijinki, Allah ya kawo mafita. Ta ce wallahi ba zai godiya gari sai dai yi godiya ga Allah, Allah da ya wanke ni daga sammai, sai dai yi godiya ga Allah. To za mu ga wannan ayoyin malam, darussan da ke cikin wannan ayoyin, irin abubuwan da wannan ayoyin suke karantarwa na falalala na Aisha, abubuwa ɗaya guda biyar ta sanadiyyar Aisha, abin da wannan fiƙihun abin da wannan ayoyin suke karantarwa. Abu na farko, yadda Allah ya barantar da ita, ya kuɓutar da ita, wannan falala ce mai girma, wannan alkhairi ne mai girma. Shi yasa za mu gani Allah ya lallashi iyalin gidan, ya ce la tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum. Wannan ana magana da iyalin gidan Sayyidina Abubakar. Gashi Allah ya barrantar da diyashta. Abu na biyu kuma, yanda Allah ya saukar da wahayi daga sama yana nuna cewa ita mutum ne kirkice mai daraja ce, saboda girman sha'aninta ga wahayi, Allah ya saukar da wahayi a kanta. Wannan falala ce ko ba falala ce? Falala ce mai girma. Abu na uku, yanda Allah subhanahu wataala yake wa'azi ga masu imani gaba ɗai, sai an ka juya yanzu wa'azi ne ake musu na idan sun ka ji magana ko gobe ga yadda ya kamata su kiyaye, ba da jin magana ba akan ma ta yadawa. A bana gaba kuma yana karantar da mu lada mai girma wanda Allah ya tanada ga ita Aisha na kazafin da an kama ta yi hankuri sai da ta ci wannan jarabawa. Sai abu na ƙarshe, azaba. Sai abin ya zan hukunci yanzu duk wanda suke ƙazafi ga yadda za a yi musu ta sanadiyar wannan ayoyin. Har yanzu nan idan mutum ya ƙirƙira ƙarya ya yi ƙazafi, inda ake tsayar da doka ta addinin musulunci, shari'a ta addinin musulunci, sai ya mai bulala 80.
Sai an mai bulala 80. Kuma duka wannan ta sanadiyar Aisha ce. Shi yasa wata ran ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ma Aisha, kai iyalin gidan Sayyidina Abubakar, Allah na ƙauna ku, Allah na son ku, ta sanadiyar ku gashi Allah ya saukar da ayoyi har yanzu ana karanta su ta sanadiyar ku. To kaga ashe ba sharri ba ne gare su, alkhairi na gare su, ko ba haka ba? To shine ma ayar da malai karanta, Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki, lalle wannan sun zo da kiran ƙarya. Ayan ce al ifki, kamar yadda Imam al-Fajr ya ce ablagu ma yakunu min al kadhibi wal iftira. Ya ce ifki shine mafi kai makula da abin da za a kira shi al kadhib ko kuma da iftira. Yan ce al iftira ka kirkiro wa mutum ya kirkiro ƙarya, al kadhib ya yi ƙarya. To ifki duk shine mafi kai makula. Eh, shi yasa an ka zo da shi da wannan innal ladhina ja'u bil ifki, lalle wannan sun zo da kiran ƙarya. Allah ya ce usbatun minkum, wata tawaga ce daga cikin ku. Saboda Abdullah bin Ubay bin Salul tare da su aiki, yana tare da musulmi, ko ba haka ba? To kun bayan shiga Mistah bin Asasa ga Hannatu abin nan Hassan ka bin Sabit, har da Hassan bin Sabit ya shiga cikin masu kasafin nan, ga kuma Hamnatu bintu Jahash. Shi yasa Allah ya ce usbatun minkum, wata tawaga ce daga cikin ku. Amma Allah ya ce la tahsabuhu sharrun lakum, la tahsabuhu sharrun lakum, kar ku taba zaton wannan sharri ne gare ku. Allah ya ce bal huwa khairun lakum, a alkhairi ne gare ku. Saboda li kulli imri'in minhum, da kowane daga cikin su yana da maktasaba min al-ithmi, gwargwadon abin da ya doka na laihi, kenan ala qadar hawdihi fihi, gwargwadon abin da ya kutsa ma na wannan magunguna shine gwargwadon laifi ne, shine gwargwadon azabar da za a yi mishi. Wallazi tawalla kibrahu minhu, duk wanda ya jibinci babban laihi daga cikin su, ma'ana shine mahalin wannan abu na ta yada shi, to Allah ya ce lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Kenan kaga su wannan duk azaba su ba ta kai da azaba ta Abdullah bin Ubay bin Salul ba, dan shine tawalla kibrahu, shine ya jibinci girman al'amari. Dan su waɗance ne duk tuba sun an ka musu bulalle, sun ka tuba ga Allah an ka musu bulalle, kuma shine kafarar laihinsu. Kuma yanzu ba za ka zarge su ba ka ce ai gashi kuyi kaza, dan shi duk wanda ya tuba an ka tsayar da haddi gare shi, ka komo kana zarge ne, kai ne an mai laihi wurin Allah. Saboda imani ne ke sayawa mutum ya zo ya ce ya aikata kaza a yi mai kaza. Dan yanzu nan mu'amalar da ake duniya, mutum ya gwada laihi na mutum ya aikata ɓoye, kamar yanzu ne ya zo ya bayyana ya ce wa jama'a ya taba kaza a yi mai kaza. Da gawar su yi wa cikin mutane malam, ko ba haka ba? Mutane su to su imani ya shige su, kai ku to mu haɗu gaskiya, duk ku to mu haɗu gaskiya. Eh, duk wanda ya taba ai kaga ba ƙaramin al'amari na ba ko malam? Allah ya saba ga. To kaga ashe imani ne ke sanya mutum ya zo ya ce ya aikata kaza a tsayar da haddi gare shi. To shine Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya jibinci babban al'amari daga cikin su, to shi yana da azaba mai girma. Dan shi kasu tuba yi, shi Abdullah bin Ubay bin Salul, su wadancan duk sun ga tuba, amma shi saboda kangara ya ce wallahi shi na nan darama akan maganar shi, ya ce Allah da Annabi sun haɗa kai na da aku mai tashi. Babu imani. Wai Allah da Annabi sun haɗa kai na da aku mai tashi, da haka shi na nan daram ta yi zina. La hawla wala quwwata illa billah. Amma ka su gaba da yansu sun ga zo an kai musu kulalle, an ka wuce wurin. To sai Allah ci gaba yana wa'azi.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك
To wannan wani su ne ayoyin da za mu gani malam jere Allah ya jeranto su domin ya wanke na Aisha.
مبين.
Kuma cikin ayoyin akwai wa'azi, akwai jan Kunnai ga dukkanin masu yaɗa jita-jita wallahi. Tun jiya har yau har gobe, duk masu yaɗa jita-jita, wannan ayoyin suna magana ne a kansu. Dole ka iya kama bakinka, ka iya liƙe kunnenka. In mutum ya zo ma da hira in ba ta alkhairi ta baka tsayar da shi, da Allah ya hankuri wani ya gani. In ma ya faɗi, to kai ka kame bakinka ka bar ta inda ya faɗa ma ita. Saboda mutane daban-daban ne, wani duk yadda kai ya saba da kwarmato, in bai zaka ya faɗi ba, ba zai shi daɗi ba. Jiya da ka taka ma wani burki sai ya faɗa abin da yake so. To na bahaushe ne, in saurari ya zan dole, aiki da ba dole ba ne, sai ka bar magana shi kenan. To shine Allah ya ci gaba yana karantar da mu, laula is sami'tumuhu, haka ne ko?
Na'am.
Allah ce dan ne lokacin da kun ka ji wannan, an zaka an ce Aisha ta yi zina, an ce wannan mustaha abin nan kai, sahabin da aka zarge ta da shi, Safwan, afwan, Safwan bin Mu'attal, a ce an ce yayi zina su da Aisha. Allah ce dan ne is sami'tumuhu, lokacin da kun ka ji wannan zance, zannal mu'minuna, abin da ya kamata zannal mu'minun su zati, wal mu'minatu, da mu'minai mata su zati, bi anfusihim, wa kawunan su su zaci khairan alkhairi. Me Allah yake nufi? Ma'ana dan ne lokacin da kun kashi wannan, an zaka an baku wannan labar, dan me mummune maza da mata ba su zaci alkhairi ga kansu ba? Dan me ba su zaci alkhairi ga kansu ba? Mun gane ma'anar. Ma'ana an zo maka, an zo ma da wannan magana, sai ka tsaya kai ce kai abin nan bai yiwa, kai sai kai zato na alkhairi, kenan wannan magana ba gaskiya ba ne. To shine Allah ce dan ne da kun kashi wannan, zannul mu'minina wal mu'minati, mummune maza da mummune mata su zaci alkhairi wa kawunan su. Alkhairin da za zata wa kawunan su shine Allah ya ce wa qalu si hadha ifkun mubin, wannan kiran ƙarya ne bayyane, wannan abu ne mustahilun korarre. Yalla mun gane ma'anar. Su ce wannan abu ne korarre, kaga in sun ce wannan abu ne korarre ba gaskiya ba ne, sun zaci me? Sun zaci alkhairi. Amma da an kawo muku magana sai kuma ce kai ita da kanta, kai mutum kenan a adam, ai irin abin da aka kenan ko duk matsayin mutum, duk matsayin mutum da an zaka an ce wani ya kaza, da ce ka je wani ya ce to ko in dai mutum ne ai ba nan ba, a mutum kai dai mutum shi tsoron mutum. Maimako ka zaci alkhairi ka ce kai wani ku shi tsoron Allah. Wani shi ta ko ana yada su ga wasu wasu ku zan kiyayewa fa. Wani wanda ka zo ka faɗo wata magana ta shiga wani wuri, mutuncin ka zai zube, dan an san ƙarya ne, an san ƙarya ne. To yanzu shamil ne kowa yanda za a zaton fasiki wanda za ana iya ma a ce aikin shi ne da an gani. To wanda ba a taɓa sani ne da wannan aiki ba a ce kai inda mutane ai wani lokaci na boyen na ma sun yi halaka, yana raba ko ai ma masu hituwa suna cewa ma suna kaza, ai masu dama dama ne, ko ba ku sani ba, ba ku san wanda ba a kama na Muhammadu ba, wanda ba a kama ba shi ne Muhammadu kenan shi annabi ne. To haka ne ɗabi'ar mutane. To Allah ya ce dammi ne lokacin da kun gaji wannan, ku mummune maza da mummune mata, dami ba ku zaci alkhairi wa kawunan ku ba. Zaton alkhairi ne shine wa qalu ku ce hadha ifkun mubin, wannan kiran ƙarya ne bayyane. To shi yasa sai suke kawo hadisi na Abu Ayyub al-Ansari, shi da ya ji wannan sai ya zaci alkhairi wa kansa. To sai an ce dan me kenan kowa bai zan haka nan ba, saboda Abu Ayyub al-Ansari Allah ya ƙara mai yarda, yana cikin gidansa da iyalinsa, sai matarsa ana kiranta Ummu Ayyub. Qalat law tace mai, amma tasma'u ya Aba Ayyub ma yaqulu an-nas fi Aisha? Ya kai Abu Ayyub, shin baka ji abin da mutane suke faɗa ba wai dangane da Aisha? Qala na'am, ya ce eh na ji. Wa zalika al-kadhib, amma ki san da wannan ƙarya ce. Yace in tambaye ki, akunti fa'ilatan zalika ya umma Ayyuba? In tambaye ki Ummu Ayyub, da Allah wannan abu da an ce Aisha ta aikata, ke kina iya aikata wannan aiki? Qala tace la wallahi, tace a'a haba, tace a'a eh. Fa qala ya ce mata, to fa qala ya ce mata, fa Aishatu wallahi khairun minki. In ke baki iya aikata wa ki auna ki ga Aisha ta yake alkhairi.
Ya ke baki ya, amma ita Aisha take ran tana aikatawa. Sai ta gano ta ce a wani lalle kam abin bai yi ya kabo ta. To shi ne Allah ce dan mina mummune maza da mata da sun gaji wannan ba su zaci alkhairi wa kawunan su ba. Ai wannan shine zaton alkhairi. Ai yanzu ka tun da azata kan hanya ta gano haka ne. To inda ke baki ya haka, to ina da Aisha. To shine an kama zancen wane yayi kaza, ka auna shi da kanka, ka ce kai ko ni da ba wane da ban iya aikata wannan, to ina da wane. To shikenan ka huta. Mun gane ma'anar? Saboda shi dan ba rabo na malam haka yake biyan mutane na lalata ɗabi'arsu. Allah ci gaba ya ce
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah ya ce law ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, su masu cewa Aisha ta yi zina, dan mi ba su zo ma wannan zancen, dan mi ba su zo da shaidu guda huɗu ba masu gaskiya wanda za su rantsuwa su tabbatar da haka ne. Allah ya ce fa idza lam ya'tu bi shuhada'i, tunda kuwa har ba su zo da shaidun nan huɗu ba, fa ulaika inda Allah humul kadhibuna, wurin Allah maƙaryata ne, maƙaryata ne, maƙaryata ne. Sai Allah ci gaba kuma ya ce
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, wallahi ba dan falala Allah ba da yi ta akan ku da rahama tai fi duniya wal akhirah, nan cikin duniya da lahira, lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Da saboda wannan abu da kunka kutsa ma, wallahi ta sanadiyar shi da azaba mai girma ta shahi ku daga Allah. To saboda falala Allah ce da ya akan ku da rahama tai, wallahi da sanadiyar wanga abu da kunka kutsa ma na zargin Aisha, da tun nan duniya Allah zai halakar da ku, kuma ga azaba ta lahira. Abi ya girmama. Allah ci gaba ya ce kuma
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Allah ya ce in talaqawnahu, lokacin da kuke talaqqin wannan zance, mun gane talaqi, wani shi faɗa ma kai ma kai ka faɗa ma wani, shi ma shi faɗa ma wani. Allah ya ce iz talaqawnahu, lokacin da kuke ta talaqqin wannan zance, Allah ya ce bi alsinatikum, da halusanku, an faɗa ma kai ko kai ka faɗa ma wani, shi ma ya shi faɗa ma wani, shi ma ya faɗa ma wani. Allah ya ce wa taquluna, sai kuna faɗa bi afwahikum, da bakunan ku, ma laysa lakum bihi ilmin, abin da ba ku da ilimi akai. Kamar yadda ake rayuwa yanzu, wannan faɗa mai ne kawai ake yi, amma sai shi mai kora shahawa. Yanzu wannan wanga da zaka faɗa mai, ya dan faɗa mai dan sama sama ne ma, amma wallahi yanzu zai zo zai faɗi saboda daɗin magana har tsuwa yayi. Kai faɗa muku na honi kai na wal ina mu tare da mu kai har rantsuwa zai ta yi, shi tare da shi ne shi ta rantsuwa, ta rantsuwa. Shi ma yanzu wanda sun gajiya su ma a samu su ma haka su ta su ta faɗi, shi ma a same shi wanda ya iya ba da labari, shi ma ya sa gishiri ya gyara ta da kyau. Abinda mutane suke yi kenan yanzu. To shine Allah ya ce wa taquluna bi alsinatikum, kuna faɗa wa kawunanku gabakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abinda ba ku da ilimi akai. Wa tahsabunahu hayyinan, sai kuna ganin ba komai ba, kuna ganin abu ne mai sauƙi, kuna ganin zunubi ne bai da girma, alhali wa huwa inda Allah azim, a wurin Allah zunubi wanda yana da girma. Wallahi magana wadda ake ta yadawa malam ta ƙarya, ka ji labarin wani ka zo ka yada, ai wani yayi kaza, ai wani da kake gani ganin shi na kake yi, su wani da kake gani ganin su ne kake yi, wanda da kake gani ganin ta na kuke yi, kaza ce. Wallahi wannan girma ne wurin Allah ya yanda mutane suke zato. Shi wani ganin shi kawai magana ce ya ta huce kawai, bai san girman tsoron Allah ba. To shine Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan, kuna zato wannan abu ne mai sauƙi, wa huwa inda Allah azim, alhali wurin Allah abu ne mai girma. Na'am.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah ya ce walaula dammi ne idh sami'tumuhu, lokacin da kun kaji wannan zance an zaka an hada muku, qultum, ga abin da ya kamata ku faɗi, ku ce ma yakunu lana, baya kasancewa gare mu, bai dace gare mu ba, an na takallama bi haza, mu riƙa yin magana da wannan zance. Aisha kamar wannan bawan Allah Mustafa, kai a ce ya jina Safwan, kai subhanak, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, haza buhtanun azim, wannan kiran ƙarya ne mai girma. Dan ba ku faɗi wannan ba. Ashe mi wannan ayoyin suke karantar da mu? Ashe idan mutum ya zo ma da zance, kai yadda zaka karyata wannan zancen. Mun gane ma'anar? In kana son ka huta ma zaman rayuwar duniya malam, idan mutum ya zo ma da gigirar wasu, ka karyata wannan zance, ka karyata wannan zancen, ka ce kai wannan zancen ma ku bar shi. In ma akwai wanda zai tasiri wannan ka zance ku bar shi, ku yi tsoron Allah kayan ba ku nan, shikenan kun samu kanku. Na'am.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah ya ce ya izukumullahu, Allah wana ta tunatar da ku, ko ka ce Allah na taimako wa'azi, an ta'udu li mithlihi abadan, kar ku ƙara komowa irin wannan zance har abada. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan aya tun da kan sahabbai hammu da mu ne ake. Kamar yanzu ka ji magana ne ana ta yada ta a jakunan ka, kai ba san haɗarinta, yanzu gashi ka ji haɗarinta. Kamar wanda kai ne ake irin zancen nan da ka taba kutsa ma, ka ji an cewa na ya aikata kaza, ya yi kaza, sai ka zo kana ta hudi. To yanzu har wa ayar da kai na take, kar ku ƙara kutsa ma irin wannan zance har abada. Amma da sharadi in kuntum mu'mini, in dai ku masu imani ne. La hawla wala quwwata illa billah. Allah da kai ne yana jan hankalinku, yana jan kunnanku, yana muku wa'azi. Ya'izukumullahu, Allah na yi muku wa'azi, Allah na tunatar da ku an ta'udu li mithlihi abadan, kar ku ƙara koma ma irin wannan aika aika, wannan magunguna, wannan zato, wannan zargi har abada. In kuntum mu'minin, dai kuma su imani. Dan Allah wannan aya me kamace mu? Da ka ji zance ka kayan bakinka, wallahi da ka ji zance ka kayan bakinka. Yanzu mutane suna nan riguna ne kawai, wallahi riguna ne kawai, ganin su ne ake, amma ba su da mutunci ga idanun mutane, ga idanun fasikai. Wasu ma fasikai ne, amma su ke kallon mutanen kirki da wani kallo na lalata, musamman irin ga lokaci da muke na social media, musamman irin ga lokaci na social media, iri yanda ake jefa ashar ga mutanen kirki, ɓangaren cikin masu mulki, ɓangaren cikin masu dukiya, to musamman har cikin ɓangaren malamai. Ga wani fasiki, wani karuwi, wani fasika, wata karuwa, amma ita ke zo da mutuncin masu imani, ita ke zo da mutuncin masu daraja. Kuma magunguna ga ana ta yada su, kuma an tabbatar da hakan ana ta yadawa. Magana ƙara yaɗa faɗa ta kawai ake ta yi. Kaji mutane cewa mutane komai sun iya, ai mutane ne yanzu kaza kaza kaza. To wannan ayoyin duk yadda mun so mu yi gaba karatun su ba za su yi ba. Mu yi hankuri har da dan sai mu dora mu ci gaba, mun gane, saboda lokaci ya riga yayi, kuma karanta su da gaugawa bai ba, saboda abin da ke cikin su na jan kunne na wa'azi. Dan gashi Allah ce ya izukumullahu, wa'azi ne wa Allah ke ta yi, tunatarwa ne Allah ke ta yi mana. Kenan mu bari mu saurar tunatarwar nan a cikin tsanake da dare insha Allah. Kuma gabanin nan muna jefa ta'aziyya, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin masu sauran tafsiri wanda jiya da yau kawai abu ya hallaro wannan wuri ba, ga abokin shi nan Mustapha, wanda yake ƙauyen Illela. Jiya ya tafi gida ya yi aksida, Allah karɓi rayuwar shi. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mai. Duk tafsirin da ake gudanarwa tare da shi ake gudanar da shi. Jiya ne ya tafi gida kuma ga abin da Allah ya kaddare shi da shi.
To muna roƙon Allah, Allah ya sa ya huce aljanna tul.
Amin.
Allah ya sa ya huce aljanna tul. In ta ɗoro shi na can shi na waɗi ya laita qaumi ya'lamun ma gafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. To wanda ya mutu cikin wannan wata, malam, da azumi ne, musulmin kirki, duk tafsirin da aka tare kai, ai muna an tausayi, malam, ko ba haka ba? Shi yanzu ya ga tashi. To Allah sa ya huta, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta. Mu da mun ka rasa shi, Allah ba mu dangana, Allah ba mu dangana. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu, Allah kyauta makoman mu, Allah kyauta makoman mu. Insha Allah tafsiri na marece shine ƙarshe yau, sai kuma na dare, sai a liƙe gaba ɗaya, kuma sai wata shekara in Allah ya kaddare mu. In kuma ma mun tahe, Allah ya gafarta muna. Dan kullu ana tare da ita, ko ba haka ba? Kullu ana tare da ita. Na farko dai muna godiya ga Allah da ya nuna muna farko wannan wata, kuma tare da huskoki masu albarka, kuma ga shi haro ba a yi ƙasa a gwiwa ba, haro kullum masallacin nan sai a rasa wurin zama. To wannan rahama ce ta Allah, iri yanda ake ba da haɗin kai da sauraron Alƙur'ani mai girma. Wani lokaci a jaye huta, babu huta, amma haka cikin zahi ake saurare. Wannan rahama ce daga Allah. Muna roƙon mu da ku gaba da Allah ya ba mu lada, Allah ya sanya wannan ayyuka cikin mizanin hasanatina, Allah kuma ya hana shi ɗari batan mu, Allah ya hana shi ɗari batan mu. Allah ya tabbatar da dugadugan mu yadda mun kai tsaye tsayen daka cikin wannan wata na Ramadan muna bauta ga Allah, har bayan wata na Ramadan har Allah ya zo ya karɓi rayuwar mu, Allah ya sa muna cikin wannan ayyuka na alkhairi. Allah ya sa duk abin da mun saba na alkhairi, Allah ya ba mu iko mu ci gaba da aikata ayyuka na alkhairi har mutuwa ta zo ta iske mu. Allah, yadda ka taimake mu cikin wannan wata mun kai ƙarfin shaidan muna ta ibada cikin nishaɗi, Allah ka hore muna wannan mu ta ibada cikin nishaɗi ko da yaushe har mutuwa ta zo ta karɓe mu. Allah, bayu ka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Gwabraye sun ce na yi musu alƙawari kuma na mance, tunda an kai addu'a guda sun ce shikenan an mance da su. To shi Allah bai mance da ku ba insha Allah. Eh, Allah, gwabraye sun kakoke gare ka ya Allah. Allah ka shaye hawayen gwabraye, maza ka ba su mata na gari, mata ka ba su maza na gari. Masu neman ƙari, Allah ka ba su ikon ƙari. Wanda sun ka caye, Allah ka ba su iko abin da za su riƙe iyalinsu. Allah ka tarbiyyantar da iyalinmu, Allah ka tarbiyyantar da iyalinmu, Allah ka tarbiyyantar da iyalinmu. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da lafiya, Allah ka ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su, Allah ka haɗa sharrin su gare su, Allah ka haɗa sharrin su gare su. Baban mu shi ma Alhaji Amma mu Shangoro ya ce a sai ya cikin addu'a, mu ma can mun ce shi sayya mu, gashi kuma bayan ta ya ta har yanzu ana ta kada abin da dan sawaka ya riƙe wuta. Allah saka mai da alkhairi. Da matan da ke cikin gida, matansa su ma suna bara addu'a, da sauran musulmi gaba ɗaya masu bara addu'a ta bakunan mu. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi gaba ɗaya. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.